Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Slimzi. A sanyaye ya juyo, jiri na ɗibarsa, yana riƙe da takardar a wahale yake taku, ya ƙarasa jikin motarsa ya ɗora kai a jikin motar yana girgiza kai. Wani irin raɗaɗi ne ke taso masa ƙirjinsa. Cire rigarsa ya yi ta sama, ya bar farar t-shirt ɗin ya shiga mota, ya rufe ya kwantar da seat ɗin ya yi kwanciyarsa tare da riƙe kansa. Yau baya jin akwai abin da zai sa ya bar ƙofar gidan nan. Ya lumshe idonsa tare da dafe ƙirjinsa da hannunsa ɗaya. A falo ta wuce Umma ko ganin gabanta ba ta yi, har ta kai bakin ƙofa Umma ta kira sunanta. Mai Jidda, ya dai na ganki cikin wannan yanayi, menene ya faru? Juyo idanunta ta yi tana kallon su duka suna falon. Yaya Ibrahim ya yi shirin fita aiki, kwalla ta ciciko idanuwanta. Babu komai Umma, ta sa kai ta shige ɗaki. Umma ta kalli sauran da ke zaune, kowa jikinsa babu ƙwari, babu wanda ya yi magana. Ya Ibrahim ne ya ce, kila yau ma sun zo sun yi tashin hankalin ne da ba za ta iya taka musu birki ba. Ni wallahi ina gab da korarsu gaba ɗaya. Ai abin mamakin Ibrahim wai har da Abdallah. Umma ta faɗa cike da al'ajabi, ta riƙe baki cike da mamaki. Ya ce, ai bai da kunya. To ita ta sani dai idan ta rufa wa kanta asiri ta zaɓi ɗaya daga cikin su ta yi aure ta huta. Abba na dawowa yau zan sanar masa da abin da ke faruwa. Ba za su zabar mana da mutunci a unguwa ba. Ya miƙe ya ɗauki wayarsa ya ce sai na dawo, ni na tafi aiki. Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce to Allah ya ba da sa'a. Jidda kuwa ganin miss calls ɗin Bilal a wayarta ba ƙaramin tada mata hankali yayi ba. Ashe da ya tafi ci gaba yayi da kiranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga uku. Gumi ne ya karyo mata, ta haɗi wani mugun yawo ta yi dialing wayarsa, ta kara wayar a kunne tana ci gaba da safa da marwa a ɗakin. Yana kishingiɗe call ɗinta ya shigo, idanuwansa sun yi jajar, takaici ya sa ya ɗaga wayar, ya ga ita ce ya kife wayar, kansa na ci gaba da sara masa. Kiran wayarta ne ya sake shigowa, ya ɗauki wayar a kunnensa yana kallon kiran nata a cikin wayarsa, sai da wayar ta kusa katsewa sannan ya danna receive ya kara a kunnensa. Cikin rawar murya Jidda ke magana, sorry Bilal, wallahi na bar wayar a ɗaki kuma wayar tana ya ishe ni. Kin bar wayar a ɗaki kina wajen tsohon mijinki kuna sasantawa ko? Jidda kenan. Idan kina son mijinki ki faɗa min tun wuri in san inda dare yayi min in fara shirin barin duniya dan soyayyarki za ta yi silar da zan rasa raina. Ƙwalla ce ta zubo wa Jidda a ido ta ce haba Bilal, bai dace ka faɗa min wannan maganar ba. Ka tsaya ka saurare ni mana ka ji me zan faɗa maka. Ka san me? A sanye take maganar ya ƙara katse ta yace ba sai kin yi min bayanin kina wajensa kina tare da shi ba. Ai ban bar cikin unguwarku ba na soma kiran wayarki kika ƙi receiving, tun daga nan na san koma menene aikin san da shi. Girgiza kai Jidda take yi cikin kuka tace ka saurare ni Bilal. Duk Bilal ya kashe wayar ga baki ɗaya ya jefar da wayar ya rufe idanuwansa. Kamar an dasa ta haka ta yi jin ya kashe wayar, ta zaro wayar daga kunnuwanta jikinta na rawa ta yi dialing wayarsa to sai dai me sai ta ji wayar a kashe. Karkaɗa kanta ta shiga yi tana faɗin na shiga uku Bilal. Abin da kake tunani ba haka ba ne, ba zan taɓa cin amanar ka ba. Ina son ka kai kaɗai na mallaka wa ruhina da zuciyata da gangar jikina. Komawa ta yi ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Wutar tsanar Abdallah na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta dan shine silar komai. Me yake kawo shi gidansu? Me yasa ma ta tsaya ta saurare shi? Ya kamata ta yi masa gagarumin rashin mutunci wanda ba zai sake gigin dawowa ƙofar gidansu ba. Ya dace ta shayar da shi ruwan rashin mutunci da ko sunanta aka kira sai ya ji tsanar sunan. Kuka sosai Jidda take yi tana riƙe da wayar tana ci gaba da kiran wayar Bilal amma ba ta shiga. Gajiya ta yi ta cillar da wayar a gefen katifa ta kifa kanta tana sauke numfashi sama-sama. Tsaye Nafisa ta yi a kanta tana kallon yanayin nata. Abla ta kira sunanta tana jin Nafisa amma ta kasa amsa mata saboda halin da take ciki, harshen ta nauyi yake yi mata. Abla, na san kina ji na. Umma ta ce ki fito ki breakfast kada ya huce da zafin sa yanzu haka. Ɗagawa Nafisa hannu ta yi alamar ta yi shiru. Daga kwancen da take ko motsawa ba ta yi ba. Sai ma da ƙyar ta samu ta sarrafa harshen ta ce ki je ki ce na ƙoshi ba zan iya cin komai ba Nafisa. Sannan ina roƙonki ba na son magana. Kada ki ce min komai, ki fice min da gani dan Allah. Jin haka yasa Nafisa bata ƙara cewa komai ba ta fice a ɗakin. Tana fitowa Umma ta ce ba za ta ci ba ko? Ta ki fitowa ko? Nafisa da kai kawai ta amsa mata alamar e cikin rashin jin daɗin yadda Jidda ta yi mata. Sai kawai ta zauna a kujera ta yi joinin kallon da su Aisha suke yi. Karfe 3 da wani abu na rana ta samu inda motar Abdullah take a ƙofar gidansu Jidda. Yana kwance cikin motarsa ya ga tsayuwar motar Yaya Ibrahim. Cikin sauri ya fito ya tunkari motar. Daidai nan Yaya Ibrahim ya fito yana ƙoƙarin rufe mota.
Yana ganin Abdallah ya ɗaure fuska, kayan jikinsa a yamutse, alamar kwanciya yayi a motar. Kallon sama da ƙasa yake wa Abdallah, cikin zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah." Yana ƙoƙarin sa gwiwarsa a ƙasa, yaya Ibrahim ya tsaye da shi ya ce, "Kai malam, lafiya haka kamar wanda ya samu taɓin hankali? Abdallah, ka ganka kuwa kamar wani susutaccen mara hankali, ka bani kunya wallahi. Kada ka bari wanda ya san ka ya ganka a haka, zai ɗauka taɓin hankali ka samu." Kuka Abdallah ya fashe wa yaya Ibrahim da shi har da shashsheka, ya ce, "Ka taimake ni, wallahi zan mutu idan ban same ta ba. Ta kira ni mara zuciya, ta ce kada in sake zuwa gidansu. Wallahi tun safe nake ƙofar gidan nan ina so ta fito in ganta sannan in tafi gida, amma ko inuwar ta ban gani ba ballantana ita." Galala yayi Ibrahim yayi yana kallon Abdallah kamar ƙaramin yaro. Tabbas akwai nadama a ƙwayar idon Abdallah, amma sanin halin mutum sai Allah, baka isa ka gasgata hakan ba. Sannan shi kansa ba zai mance da rashin mutuncin da Abdallah ya zo har gida ya yi musu ba. Abdallah kuwa ganin Ibrahim ya yi ƙuri yana kallon sa ya sa ya soma ƙoƙarin kai gwiwoyinsa a ƙasa. Ya Ibrahim ya ce, "Tashi dan Allah, bana son wannan rusunawar da kake yi min. Ni bani da abin da zan yi maka, amma ina baka shawarar ka je gida abin ka kaji, gobe sai ka dawo idan ta saurare ka." To. Abida ce ta riko lemo daga shago da ta siyo. Kallon Abdullah take yi kamar sabon mahaukaci har tana cin tuntuɓe wajen kallon sa kafin ta shige gida a guje. Ya Ibrahim ya ce, "Na ce ka je gida, gobe sai ka dawo ko?" Kamar ƙaramin yaro Abdullah ya shiga gada masa kai ya ce, "Yanzu in tafi kenan? In tafi ya Ibrahim, idan na dawo goben za ta saurare ni? Dan Allah ka ce ta taimake ni. Zan tafi amma gobe zan dawo ya Ibrahim." Sakin bakin Ibrahim din yayi kawai, duk maganar da Abdullah yake yi kamar zautacce, daga masa kai kawai yake yi har ya gama ya juya. Tafe yake kamar ɗan giya yana tangaɗi saboda tsananin yunwar da yake ji. Girgiza kai ya Ibrahim yayi yana tambayar kansa, anya Abdullah baya shan wani abu kuwa? Sannan ya ja tsaki ya shige gida abinsa. Zai ce wadda Bilal ya san da zuwanta, ita da Walida ta turo ƙofar ta shigo. Yana jiyo motsinta da muryarta lokacin da take ƙoƙarin shigowa, ya juya baya da sauri ya rufe idanuwansa wanda ta riga da ta gan shi. Rufe ƙofar ta yi ta karasa shigowa ɗakin, tana bin ɗakin da kallo ko ina tsabtsab da shi kamar ɗakin mace. Kallonsa take yi kafin ta yi murmushi ta ce, "Yayi Bilal, na san kana ji na kuma ka ji shigowa ta, shi yasa ka juya baya ko? Yanzu tsanar da kai min yayi Bilal har ta kai haka? Tun isowar mu fa ka ji zuwan mu amma ka share mu, ko fitowa baka yi ba. Yanzu na kasa haƙuri na zo mu yi hira mu gaisa, amma shine ka juya bayan ka, alamar baka son gani na ko?" Haushi ne takaici ya ƙara lulluɓe shi, ya dan ja tsaki ya ɗago idanuwansa kamar bai bacci ya ce, "Dan Allah bana son yawan surutu, bana jin daɗi, kaina na ciwo. Ki fita, idan na ji sauƙi zan same ki a falo, please." Ya juya bayansa bai ma jira cewar ta ba. Sororo ta yi a tsaye idanuwanta cike da hawaye. Ta ce, "Okay, zan tafi, amma ka yi min alƙawarin za ka kai ni wajen masoyiyar da kake so in ganta, in yi mata zuwan bazata, domin ina son ta duk da ta yi min ƙarfa ƙarfa ta hana ni rawar gaban hantsi." Ya ce, "Dalla ki fice min a ɗaki, na faɗa miki ba ni da lafiya, kin wani cika ni da surutu. Ki fita mana sai ka ce dole? Ai na san da zuwan ku, Umma ta sanar min tun daren jiya, kuma na san ba kin zo don ki yi hutu ba ne, kin zo ne kawai saboda ni, amma kada ki kuskura ki yi gigin da daɗi zai san kina so na, dan wallahi bana miki son soyayya, son yan uwantaka nake yi miki. Kin ji na faɗa miki ko?" Ya ja tsaki ya ɗora filo a kansa. Hawaye ne ya wanke wa Zai fuska, ta juya jiki babu ƙwari, gudun kada momi ta fahimci wani abu yasa ta saka hannu ta share hawayen nata, ta gyara fuskarta, sannan ta buɗe ƙofa ta fice. Jan tsaki yayi ya gyara kwanciyarsa, ya janyo wayarsa ya kunna. Yana gama kunnawa messages ɗin Jidda ke shigowa ɗaiɗai har guda 10. Shiga wayar yayi dan ya karanta duk da kishinta da ke a zazzalarsa, amma ji yake yi ba zai iya haƙuri ba. Ya shiga ya karanta text ɗin, tausayinta ne ya kama shi, jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya miƙe ya zauna ya jingina da jikin gado ya yi mata reply, "I love you so much. Ina nan zuwa gare ki, bana jin daɗi ne, kaina na tsananin ciwo." Ya tura mata sako ya mai da kai ya kwanta. Lamo ta yi akan gado ta yi ƙuri tana kallon gefe ɗaya akan gado, text ɗin ya shigo wayarta. Da ƙyar ta motsa ta lalubi wayar a ƙasan filo ta ciro, tana ganin text ɗinsa ta zabura ta zauna tana karantawa. Duk da samun rib da ta yi, amma hakan bai hana ta kwalla ba, ta koma ta kwanta. Kiran wayar Zainab ne ya katse ta, ko da ta ga ita ce sai da ta ji kunya ta lulluɓe ta, don tun dawowar su ba su yi magana ba. "Ranke daɗe, kaina bisa wuya na," Jidda ta faɗa a sanyaye. Murmushi Zainab ta yi mai sauti ta ce, "Na kasa haƙuri na biyo ki Kaduna, yanzu haka ina garin ku, shine na kira ki kafin in zo in ganki." Tana kishingiɗe a kujera a falo take maganar. Shigo Bilal kasa komawa kwanciyar yayi, ya miƙe ya fito falon, yanda yake taku kaɗai zaka san babu karsashi a tare da shi. Tana makale da waya tana magana da Jidda ya fito, amma gaba ɗaya hankalinta ya koma gare shi, wanda hakan ya sa Momi ta kaɗa kai, dan duk wanda ya ga kallon da Zainab ke wa Bilal ya san akwai magana. Shi ko Walida ya so yi ma wasa, ya ce, "Walilan Ammi, ke ce a garin namu? Na yi murnar ganin ku sosai." Ya nemi gefenta ya zauna. Turo baki Walida ta yi ta ce, "Ai mun yi fushi tun isowar mu, kana jin.
Mu amma baka fito ka tarbe mu ba. Dariyar ƙarfin hali yayi, idanuwansa jajir, ya haɗe hannuwansa ya ce, "I'm sorry Lily, bana jin daɗi ne yau, ina ɗaki a kwance." Kasa haƙuri Zainab ta yi, ko da ta dire wayar ba ta yi niyyar kula shi ba, amma ta cije ta ce, "Yayi Bilal, ka fito? Yaya jikin naka, ka ji sauƙi?" Sai da ya ji kunya yanda ta yi masa magana ba tare da fushin abin da ya yi mata ɗazun ba. Hakan ya sa ya yi murmushi ya ce, "Baby Z, shagwabar ammi, ya dai me labari?" Ya tsare ta da idanu. Kwarjini ya yi mata ya sa ta sunkuyar da kai ta girgiza kai. Momi ce ta katse ta ce, "Me ke damun ka haka idanuwanka suka kumbura suka yi jajir?" Ya ce, "Wallahi momi, kaina ke ciwo sosai." Ya yi maganar cikin sigar shagwaba wanda dukkanin sai da suka kwashe da dariya. "Kai dai kayi girman banza wallahi. Yanzu katoto da kai kake shagwaba? Zuhura, zuba masa abinci ki kawo, bari in kawo masa magani." Momi ta tashi ta nufi ɗaki, Zuhura kuma ta shiga kicin, idansa na kan TV, yana juyowa suka haɗa idanu da Zi. Tana satar kallonsa, ta yi saurin sunkuyar da kai. Girgiza kansa yayi ya cije leɓe. Kiraye-kirayen salar magariba ake yi lokacin da Ramla ta tsaya akan Abdallah, ta riƙe kwankwaso da hannu ɗaya tana kallonsa kamar wani mahaukaci. Taɓe baki ta yi ta ce, "Ni fa ban gane maka ba Abdallah, wannan susucewar da kai kamar wani sauna ko sabon kamun hauka. Tun shigowarka kake kwance a nan, baka ko bi ta kaina ba balle ka ci abinci na." Da kire tashi ya zauna yana ƙare mata kallo. Ya ce, "Ki tashi daga kaina, kin tsaya min ƙerere kamar wata taɓarya kawai. Ba dole in tsaya maka ba, na ga tun shigowarka gidan nan baka kula ni ba, ka ƙyale ni, sannan kuma na ganka cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ka hakan ba. Duk da a kwanakin nan kusan kullum haka kake dawowa. Dole ne in tambaye ka Abdallah, tunda ina son ka, ina son ganin mijina cikin walwala." Ta ƙara she maganar tana langabar da kanta. Wani haushi ne ya lulluɓe shi kamar ya kwaɗa mata mari. Wata uwar harara ya warga mata sannan ya ce, "Ke, na ce ki damu da ni ne? Ai ban ce ki damu da ni ba. Da kin san yadda nake jin haushin ki da baki tsaya min akai kerere kamar wata bishiya ba wallahi. Dalla malama, tashi ki bani wuri kafin in kwakkwaɗa miki mari." Ba ƙaramin tsorata Ramla ta yi ba, cikin sauri ta bar wajen ta nufi ɗakinta tana kunkuni. Kwafa ya yi tare da tsaki ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Dan jim kaɗan ya yi ya tuɓe kayansa ya zuro jallabiya ya fito ya ɗauki makullin motarsa ya nufi masallaci. Daga can yana jin sai ya je wajen Jidda tukunna sannan zai dawo gida, ko da ba zai samu ganin ta ba kuwa. Tun safe suke shirye-shiryen dawowar abban su Jidda daga Zaria. Jidda ba ta da ƙarfi tun jiya, duk da ta yi waya da Bilal, amma baccin kirki bata samu ba. Gashi har la'asar kuma ana gab da kiran magariba. Kamar wadda aka tsunkuna ta nufi ɗakinta da sauri, tana shiga ta ji wayar ta na ringing, kuma kiran na Bilal ne. Murmushi ta yi ta ce, "Haba, dole ne in ji a jikina, ashe rabin rayuwarta ke kiran wayarta." Ba ta yi wata wata ba ta ɗauka. "Hello Bilal." Ya ce, "Guess what?" Limshe ido ta yi ta ce, "Mhm." Ta tambaye shi cikin wata irin murya. "Ina ƙofar gida, kuma yanda kike nake so ki fito, dan ina so in ganki a haka. Kada ki yi minti 5 ki fito, idanuwa na suna mararin ganinki, kunnuwa na suna kewar jin zazzakar muryarki mai daɗin sauraro. Ina fatan kin yi min tanadin dukkan wata tarairaya." Daga masa kai ta yi kamar yana ganin ta, ta kashe wayar kamar ta yi tsalle don murna, don ta yi missing ɗinsa sosai. Ta tanadar masa dukkan tarairaya don zuciyarsa ta kasance cikin farin ciki. Kallon kanta ta yi, riga polo t-shirt ne da zani a jikinta. Cikin sauri ta sauya, ta saka bakar jallabiya, ta yane kanta da yellow ɗin gyale, ta fito. Bata koyi wa kowa magana ba ta fice. Tun fitowarta yake kallonta ya kasa ɗauke kansa daga gare ta har ta iso. Ta buɗe gaban motar ta shigo ta rufe. Sanyin AC ne ya gauraya da kamshin turaren sa as usual wanda ya kama motar. Ga wata waƙa da yake sauraro ta soyayya. Limshe ido ta yi ta kafe shi da idanuwa. Kallonta yayi shi ma ya ɗaga mata gira ya ce, "Maganar da Umar yayi gaskiya ce, tabbas in har babu ke ba za na yi numfashi ba. Kuma aini da ke kamar Laila da Majnun ne ko?" Murmushi ta yi ta gyaɗa masa kai ta ce, "To dama me ya amfani na a cikin duniyar da babu kai? Da ka san yadda nake jin ƙaunar ka a cikin jijiyoyin kaina da jini na, ba za ka yi tunanin cewar ka mutu ka bar ni ba, dan zan sha wahala sosai. Ina tsananin son ka." Ta yi maganar tana kallon ƙwayar idonsa, ko motsa idanuwanta ba ta yi. Shi ma ita yake kallo. Ganin ta ki ko kifta idanuwa ya sa ya hura mata ido. Take kunya ta lulluɓe ta, ta sa hannu ta rufe idanuwan nata. Kira ne ya shigo wayarsa, tana jikin motar, ya saka hannu ya duba, Zainab ce. Ya kalle ta ya ce, "Kin ga fitinanniyar yarinyar nan, cewa fa na yi zan kawo ta, amma kin ga na zaro jiki na taho." Daga wayar yayi ya sa a speaker. "Hello yaya bi, shine ka zare jiki ka tafi ko? Baka so in je ku yi soyayya a gabana ko? Gani kake yi zan ji haushi in yi kishi ko?" Ta yi maganar cikin sigar shagwaba kamar za ta yi kuka. Furucin Zainab ya sa gaban Jidda faɗuwa, shi ma kallon ta yake yi yana so ya karanci yanayin nata, amma tana gani yana kallon ta sai kawai ta dake ta saki murmushi tana kallon sa. Kallon ta yake yi bai ce komai ba, sai da zai ta ce, "Hello, hello yaya bi." Gyaran murya Jidda ta yi ta ce, "Sorry kawalli, zai zo ya taho da ke yanzun nan, ya kasa sukuni ne sai ya zo ya ganni tukunna, ni ma kuma ina jiran ganin ki sosai." Shiru zai ta Yi kamar ta kashe wayar ba tare ta ce komai ba. Suna ta faman hello hello, amma ta ƙi yin magana, sai can aka katse call ɗin gaba ɗaya. Kallon Bilal ta yi, zuciyarta cike da tambayoyi, amma ba za ta yi masa ba, da kanta za ta gano komai. Wato ta gansu suna soyayya ta ji haushi, kenan son sa take yi. Kishi ne ya taso wa Jidda, take ta danne. Kiran sunanta yayi cikin wata irin siga, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na'am, gana tare da kai, me kake buƙata wanda ya fi haka?" Ya ce, "Samun ki a matsayin matar aure na shine cikar burina. Yau zan gabatar wa da daɗi na soyayyarki, ya zo da wuri ya tambayar min aurenki." Daɗi ne ya rufe ta, ta cika da murmushi tana ƙoƙarin bashi amsa, ta hango motar abbanta ya dawo. Daɗi ne ya cika ta, don tun isowarta bata ga Abba ba. Ta tsare inda ya doso da motar da idanu, kallon wajen yayi sannan ya kalle ta. "Wa kike kallo haka ina tare da ke?" "Abba ne, gashi can ya dawo, tun safe muke shirin dawowarsa. Kaga ya dawo a daidai." A ɓangaren Umma Abdullah kuwa, da ƙyar ta roki Abba ya yafe mata laifin da ta yi masa saboda halin nadama take ciki. Duka suna cikin falon suna yar hira. Umma ta ce, "Abba, dama ina buƙatar izininka. Ina so idan ba za ka je gidan su Jidda ba, to ni ka yi min izini in je, duk da ban san yadda za su karɓe ni ba." Kada kai Abba ya yi tare da faɗin, "Abdullah ya yi kuskuren da ya dace ya gane kuransa, don haka ba zan je roƙon matarsa ta dawo ba. Duk da ina da alfarmar da mahaifin yarinyar zai amince min, amma gaskiya ba zan iya zuwa ba. Idan ke za ki murje idon ki ki je to, amma sai kin yi haƙuri da abin da za a faɗa miki, don tabbas za ki sha maganganu, don ke ma kin tafka kuskure." Shiru Umma ta yi cike da nadama da takaici ta ce, "Zan ɗauki Afi mu je, don yanzu haka a shirye nake, ina jiran izininka. Insha Allahu zan yi ƙoƙari wajen samo wa Abdullah farin ciki." Murmushin jin daɗi Abba yayi sannan ya ce, "Sannan ki tabbatar kin gaya masa kada ya saki matarsa ta gida, dan zai dawo da Jidda idan har ta kasance rabansa ce a karo na biyu." "Insha Allahu. Afi, tashi ki jawo mayafinki mu je ko?" Daɗi ne ya cika Afi, dama ta yi kewar anti Jiddanta sosai. Da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta. Suna ƙoƙarin fita da mota, motar Abdullah ta kunno kai, don haka ya fito ya zo wajen motar su ya leƙa. Umma da Afi ce a ciki. "Umma, ina za ku je ne?" Yayi tambayar yana kallon su. "Gidan anti Jidda." Da sauri Umma ta buge mata baki. "To faɗi, ba a tambaye ki ba. Yar unguwa za mu je, shiga ka jira mu." "To Allah ya tsare." Ya juya ya soma tafiya, amma fa kamar ya so ya ji Afi ta ce Jidda. Bai so hakan ba gaskiya. Shi ya zo ne ya gaishe su, ya je wajen Jiddarsa, dan duk yau bai ganta ba. Ya bi motarsa da kallo suka fice, ya ja motarsa ya yi ciki da ita, zuciyarsa cunkushe da tunanin ina Umma za su je da ta hana Afi faɗa masa. A falo ta tarar da mutanen gidan duk sun hallara kewaye da Abba, sai murnar ganinsa ake yi cike da ɗoki. "Oyoyo Abba," ta faɗa kamar ta taka rawa don murna. Faɗa da fara'arsa Abba ya yi cike da farin ciki yake kallon yadda Jidda ta sauya, ta ɗan yi jiki, babu alamar wata damuwa a tattare da ita. Ya ce, "Oyoyo uwata, mutanen Katsina ta Dukko ɗakin kara, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ko da yake ana ɗan taɓa tsoron ma kaɗan dan ke farar kura ce." Cike da zolaya ya yi maganar, suka kwashe da dariya har Umma. "Alhaji, wannan dai da ni kake ba Jidda ba, dan garinmu ne." Umma ta yi magana tana dariya. Tsugunnawa Jidda ta yi a gaban mahaifin nata ta soma gaida shi. "Barka da zuwa Abba, an dawo lafiya, ya hanya?" "Lafiya lau Jiddan Abba, na same ku lafiya?" Ta ce, "Lafiya kalau Abba, ya hanya, ya ka baro gwaggwan?" Ya ce, "Lafiya kalau. Daga ina kike haka kina ta fara'a sai kyalli kike yi, ko har an mance da Abdallah ne an samu wani, wani mai sa'ar ne haka?" Sun koyar da kai Jidda ta yi tana wasa da gyalan hannunta. Umma ta karɓe zancen da faɗin, "Bilal ne yake zuwa wajenta, a can ma suka haɗu a Katsina, shi ma ya je wajen ‘yar uwar babansa, yaron nan dai abokin Abdallah." Nan da nan Abba ya sauya yanayinsa, a cikin wani irin yanayi ya ja numfashi ce, "Bilal, yaron da ta dalilinsa aurenta ya mutu, kike so ki ce min ya fito neman aurenta? To ko dama dan haka ya kashe mata auren ne?" Falon yayi tsit, gaban Jidda ne ya yanke ya faɗi, ta ɗago kai ta ƙure Abba da idanu. Yanayinsa ya sauya, amma hakan ba yana nufin fushi yake ba. To me kalaman Abba suke nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dafe kirjinta ta yi da ke tsananin dokawa. Maganar Umma ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi. "Alhaji, ba yanzu za ka yi wannan maganar ba, bata ma kamace ka ba. Ka roƙi zaɓin Allah kawai, tunda kaga yarka tana son sa." Yanayin Abba ne ya ƙara sauyawa, still dai Jidda shi take kallo. Shiru yayi yana tunani, sannan ya ja numfashi ya ce, "Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Kawo min ruwan sanyi sosai, wannan babu sanyi." Umma ta miƙe da niyyar shiga kicin suka ji sallama. Dakatawa ta yi ta amsa da "Aminu alaikum salam, a shigo mana." Umma ta shigo ta ci lafaya, ta faɗi da fara'arta, haƙoran makanta guda biyu sama da ƙasa suka bayyana duk da 'yan ramar da ta yi. Ga bakin tsakiyar rana, ko in ce la'asar, Afina biye da ita haka suka shigo. Gaba ɗaya falon kallon kallo suke yi, suna kallon juna cike da mamaki da al'ajabi. Aisha ta kasa daurewa sai da ta saka hannu ta murza idanuwanta ta ga Umman Abdallah. Tsayawa suka yi, babu wanda ya iya buɗe baki ya ba su mazauni. Abba ne yayi gyaran murya ya ce, "Barka da zuwa Hajiya Habiba. Ya kuka tsaya daga nan, Ku shigo ciki mana. Kallon yaran Abba ya ce, kai ku tashi ku ba su wuri mana, kun yi wuri-wuri da idanuwa. Abba ya dubi Umman Jidda ya ce, Hajiya Zainab, ya kika tsaya baki ga baki ba ne? Sai a lokacin ne Umma ta iya saita nutsuwarta, ta faɗaɗa marmashinta ta ce, sannun ku da zuwa Hajiya, ku ne da rana tsaka? Ita kanta Umma yanda mutanen gidan suka yi tsananin mamakin ganin su yasa jikinta yayi sanyi. Babban abin da yasa kunya ta lulluɓe ta kamar ta haƙa rami ta shige shine yanda mahaifiyar Jidda da mahaifin Jidda suka amshe ta hannu bibbiyu kamar babu abin da ya faru. Lallai mutanen nan sun gaji arziki, sun san mutunci. Tun shigowarta take faduwar gaban tarbar da za ta samu daga gare su. Sai gashi sun samu tarba mai kyau. Umma ce ta shigo da tire na ruwan sanyi da cup ta dire a gaban ta ce, bismillah Hajiya, ga ruwa ku sha, kun kwaso rana. Sun koyar da kai Umma ta ce, mun gode. Afi ta miƙe ta bi sahun su Jidda da suka shige ɗaki don ta ƙagu ta ga antin nata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.